Trump ya dakatar da aikin hukumar bunƙasa ayyukan ci gaba a ƙasashen Afirka. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky na ziyara a ƙasar Afirka ta Kudu. Kotu ta samu tsohon shugaban Koriya da laifin wato cin hanci da rashawa. Rahotanni daga birnin Washington DC na cewa shugaba Donald Trump na Amurka ya ba da umarnin dakatar da ayyukan hukumar nan da ke bunƙasa ayyukan ci gaba da zuba hannun jari na biliyoyin daloli don ci gaban Afirka da sauran ƙasashe masu tasowa. Trump ya ba da umarnin rufe hukumar ta Millennium Challenge Corporation MCC ba tare da ɓata lokaci ba, wanda hakan zai dakatar da ayyukan da hukumar ke yi a ƙasashe da dama. Matakin Trump na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Zambia Hakainde Hichilema ya rattaba hannu da hukumar ta MCC wajen samar da ababen more rayuwa a ƙasar, ciki har da aikin samar da wutar lantarki da bunƙasa noman rani da kuma gina manyan tituna. Trump ya soke aikin hukumar ne bisa shawarar attajirin Amurka Elon Musk da ke sanya ido kan yi wa hukumomi da ma'aikatu na gwamnati garan bawul, duk da cewa Amurka za ta ƙara wa wasu ayyukan wato hukumar kenan na biliyoyin daloli a ƙasashen Cote d'Ivoire, Mongolia, Nepal da Senegal lokaci. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa Afirka ta Kudu a wannan rana ta Alhamis domin ganawa da takwaransa Cyril Ramaphosa kan buƙatar yaukaka dangantaka da kuma kulle yarjejeniya, har ma da wato batun neman goyon bayan ƙasar ta Afirka ta Kudu domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha. Shugaba Zelensky na faɗi tashin ganin ya samu haɗin kan shugabannin ƙasashen duniya a yaƙin da yake gwabzawa da Rasha, a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da wato Zelensky cewa in dai wato bai wato ya sanar da Zelensky cewa akwai buƙatar ya gaggauta kawo ƙarshen yaƙin. Ƙasar Afirka ta Kudu na da kyakkyawar alaƙar diplomasiya da Rasha, kuma ta ƙi goyon bayan kowane ɓangare a yaƙin Ukraine. Hukumomin Pretoria sun sanar da cewa shugaba Ramaphosa ya tattauna ta wayar tarho da Vladimir Putin na Rasha a ranar Litinin gabanin ziyarar Zelensky, inda ya sha alwashin tafiya da murya ɗaya wajen kawo ƙarshen yaƙin da kuma haɗin kan ƙasashen biyu. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron na ziyarar aiki a ƙasar Madagascar domin faɗaɗa kasuwanci da diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu. Shugaba Macron ya gana da takwaransa na Madagascar Andry Rajoelina a babban birnin ƙasar Antananarivo, inda suka rattaba hannu kan yarjejeniyoyi da dama, kama daga na makamashi da noma har ma da bunƙasa ilimi tsakanin ƙasashen. Wannan ce ziyarar Macron ta farko tsibirin tun lokacin da tsohon shugaban ƙasar Faransa Jacques Chirac ya ziyarci ƙasar a shekara ta 2005. Kazalika, a yayin ziyarar shugaba Macron zai gana da shugabannin ƙasashe da ke gabar tekun India da suka haɗar da Madagascar da Mauritius da Comoros da Seychelles da kuma tsibiran da ke ƙarƙashin kulawar Faransa. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. India ta yi sammacin jakadan Pakistan a birnin New Delhi domin amsa bahasi kan harin da aka kai wa 'yan yawon shaƙatawa a Kashmir. Kwana guda bayan India ta sanar da cewa za ta sassauta alakar diplomasiya da ke tsakaninta da Islamabad. Sakataren harkokin wajen India Vikram Misri ya ce harin ya keta yarjejeniyar kan iyakar ƙasar ta India, kuma hukumomin ƙasar za su rage yawan ma'aikatan diplomasiyar India da ke Pakistan daga 55 zuwa 30. Firaministan Indiya Narendra Modi ya kira taron gaggawa a wannan rana tare da dukkan wakilan jam'iyyun adawa domin tattaunawa kan harin da aka kai Kashmir, wanda ya sanadiyar mutuwar akalla mutane 26. Shi ma takwaransa na Pakistan Shahbaz Sharif ya kira taron majalisar tsaron ƙasar domin ɗaukar mataki na gaba. Kotu ta samu tsohon shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Moon Jae-in da laifin karɓar cin hanci da rashawa sakamakon rawar da ya taka wajen nemawa sarkinsa aiki a kamfanin sufurin jiragen sama na Thai EasyJet. Kotun na tuhumar tsohon shugaban Koriya da ya mulki ƙasar daga shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2022 da laifin karɓar kuɗin ƙasar won miliyan 217, kwatankwacin euro 124, duk da domin ba da toshiya kan nemawa sarkinsa aiki a kamfanin, kamar yadda babban mai gabatar da kara na kotun ya bayyana. Lamarin na zuwa ne mako wato 6 kenan gabanin gudanar da babban zaɓen ƙasar, wanda ke ci gaba da haifar da cece.
Kuce da kuma ruɗani. A shekara ta 2027 ya kamata a gudanar da zaɓen ƙasar a hukumance, to amma an dawo da zaɓen baya cikin wannan shekara sakamakon tsige shugaba Yoon Suk Yeol bisa zargin aikata ba daidai ba, wanda idan kotu ta tabbatar da zargin da ake masa zai iya fuskantar hukuncin ɗaurin rai da rai ko kuma hukuncin kisa. To ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci.
DW harkokin yau.
Daga cikin rahotannin na yau za ku da cewa majalisar matasa a birnin Damagaram shiya ta uku ta ƙaddamar da gangamin wayar da kan wato kai kenan kan illolin da ke tattare da cututtuka masu saurin yaɗuwa. To amma kafin nan bar mu fara daga tarayyar Najeriya. Cece kuce na ci gaba da bibiyar ganawar da dakataccen gwamnan jihar Rivers Sim Fubara ya yi da shugaba Bola Ahmed Tinubu a birnin London na ƙasar Birtaniya. Ganawar kuma da ake batun za ta buɗe sabon babi wajen sasanta rikicin jihar ta Rivers, inda ake batun cewar wato Fubara ɗin zai yarda da wasu ƙa'idojin cimma zaman lafiya da aka gindaya masa tun da fari. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello na ɗauke da rahoto.
Haɗuwar gwamna Sim Fubara da shugaban ƙasar a birnin London da ta wakana baya bayan nan a iya cewar ita ce tozalin farko tun bayan da shugaban ƙasar ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers. Haɗuwar kuma da aka nunar Sim Fubara ne ɗin ya matsu da ganin ta wakana. Duk da dai akwai batutuwa da dama da tattaunawar ta mai da hankali, sai dai batutuwan da suka bayyana daga tattaunawar sun haɗa da nunarwar da aka yi cewar gwamna Fubara ɗin ya aminta da martaba wasu ƙa'idojin da tun farko aka shimfiɗa na cimma daidaito tsakanin ɓangaren sa da ɓangaren da suke rikici, wato ya samuke. Wasu ma dai na cewar gwamna ya aminta da sauya shekar jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC, duk da cewar ya musanta cewar zai sauya jam'iyya. Dr. Kabiru Sufi masanin ilimin siyasa ne a Najeriya, ya kuma ba da fassarar wannan gaba da aka kai.
Ni a ganin kamar shugaban ƙasa yana ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin ne, musamman yana ƙoƙarin ganin cewa to bayan dai abin da ya faru a samu daidaito tsakanin Fubara da kuma shi Nyesom Wike kafin wata shidan emergency din na farko ya ƙare. Da ma kuma backlash ɗin ma da aka samu na shi kansa emergency ɗin. Akwai an samu waɗanda suke ganin kamar an yi ba daidai ba, an yi karan tsaye, an yi gaggawa.
To kuma dai yaya yarjejeniyar cimma maslahar ta siyasa take a jihar ta Rivers? Shi dai gwamna Sim Fubara da yanzu ke cikin yanayi na hutun dole na watanni 6 sakamakon dokar ta ɓaci da aka kakaba wa jihar tasa, na da jin cewar ba a masa adalci a dukkanin ka'idojin da ake bujurwa da su da nufin cimma maslahar ta siyasa a jihar ta Rivers. Shugaban ƙasar da ya nunar zai sake wata ganawa ta musamman da ɓangarorin biyu. Kan wannan gaba da ake kai na game da jihar ta Rivers, ga abin da 'yan jihar suke cewa.
For me, logically.
Farfesa Mina Obanga kenan ke cewar gwamnati dai magana ce ta jama'a, don haka duk abin da za a aiwatar kamace a yi shi don jama'a, ba maganar tunƙaho ko baƙin rai a shugabanci, don haka batu na jama'a dai shine gaba a duk wata tattaunawa da za ta gudana.
The people come first.
Wani Mr. Francis Oke kuwa cewa
A story about the meeting.
Bayanai da muke samu na ganawar shugaba Tinubu da gwamna Fubara a London abu ne mai kyau, domin matsalar rigimar da ta dabaibaye jihar ta Rivers na buƙatar maslaha ta siyasa.
Political solution.
Wannan sunansa Martin Stanem.
Governor reportedly meeting.
Ya ce duk da cewar ba za mu iya tabbatar da wannan ganawa ba, amma in har gaskiya ne to zai zamo ɗaya daga matakan da ake bi na warware wannan matsala.
Going reconciliatory process.
Yanzu dai jama'ar jihar ta Rivers da ma Najeriya na ci gaba da zuba ido ganin yadda wannan mataki na baya-bayan nan ɗin zai kai ga cimma nasarar kawo ƙarshen wannan rigima. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To har yanzu dai a Najeriya, gwamnatin jihar Katsina ta ce ta kashe miliyoyin kuɗaɗe domin inganta tsaro a jihar da ke fama da har-haren 'yan bindiga. To sai dai a gefe guda al'ummar jihar na ci gaba da kokawa kan rashin ganin tasirin kuɗaɗen da ake kashewa a fannin tsaro. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba na ɗauke da rahoto.
Gwamnatin jihar dai ta bayyana kashe kuɗaɗen ne a wani taron manema labaru da mataimakin gwamnan jihar Malam Faruk Jobe ya jagoranta, inda ya ce ɓangaren tsaro na daga cikin ɓangaren da gwamnatin su ta ba muhimmanci, shi yasa ta kashe waɗannan kudade domin samar ma al'umma zaman lafiya.
Ya ku jama'a, ina mai sanar da ku cewa gwamnati ta kashe biliyan 36 da miliyan 865 domin aiwatar da wannan tsare-tsare.
To koyaya al'ummar yankunan da ke fama da matsalar tsaron ke ganin hubbasan gwamnatin jihar na samar masu da tsaro wanda ya sa ma suka kashe waɗannan kuɗaɗe? Ga wani mazaunin yankin Funtuwa.
Mu al'ummomin yankunan ƙananan hukumomin Kankara da Faskari da Sabuwa.
Da Ɗandume da Funtuwa, kai tsaye ba wai za mu ce gwamnatin jihar Katsina ba ta yunƙuri domin kau da wannan matsalar da ta addabe mu ta tsaro ba. To amma dai kuɗin da ake ikirarin an kashe, idan muka kwatanta da matsalar da ta addabe mu ta tsaro a wannan lokacin, za mu iya cewa har yanzu kwalliya fa bata biya kuɗin sabulu ba. Domin ko wannan matsala ta tsaro kullum jiya yau.
Su ma ƙungiyoyin fararen hula a nasu ɓangaren irin su Kwamar Jamilu Aliyu Charanchi, shugaban ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya, na tsokaci kan kashe kuɗaɗen don samar da tsaro a jihar.
Babu ko shakka a irin wannan yanayin da al'umma suke fama da rashin tsaron nan, har yau ƙauyuka suna biyan kuɗaɗe na haraji ga waɗannan 'yan bandit ɗin a wannan jihar. Mutane sun yi gudun hijira, har yau akwai wuraren da ba sa shaguwa a wannan yankuna namu na jihar Katsina. Yau akwai ƙauyukan da dole suna kan doka ne ta su waɗannan bandit ɗin, abin da suke so shi suke yi. Har yau akwai gonaki da dama wanda kai ko an ce ka je su ba za ka fara ma zuwa wannan gonakin ba. A ce a irin wannan lokacin ne gwamnati take hitowa ta faɗi wannan kuɗin. Ni ina ganin kamar gwamnati kila ta faɗi kuɗin ne ba tare da la'akari da cewa nawa ta faɗa ba, kila dai an samu kuskure ne wajen faɗin kuɗin nan.
Sai dai kuma mataimakin gwamnan jihar Malam Faruk Jobe ya yi ƙarin bayanin irin yadda suka kashe kuɗaɗen.
An kashe makudan kudade wajen ɗauka, horarwa tare da samar da kayayyakin aiki ga rundunar tsaro da wannan gwamnati ta kirkiro, wato Katsina Community Watch Corps. Gwamnati ta samar da motocin aiki, babura, na'urorin sadarwa na leƙen asiri tare da tattara bayanai, makamai domin tallafawa jami'an wajen aiwatar da aikinsu. An kirkiro ma'aikatai kula da sha'anin tsaro da lamuran cikin gida. An kirkiro kwamitin bayar da shawarwari kan sha'anin tsaro a jiha.
Masana harkokin tsaro dai sun sha cewar matsalar tsaro ita ke laƙume kuɗaɗen da ya kamata a yi ma al'ummar Najeriya ayyukan raya ƙasa. Don haka ne ake buƙatar gudunmuwar kowa da kowa domin kawo ƙarshen matsalar. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. A yau ne aka buɗe ranar haɗin kan 'yan ƙasa da aka assasa tun daga shekara ta 1995 bayan da aka cimma wata yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan tawaye a arewacin ƙasar. To sai dai kuma sallar ta bana na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke cikin wani yanayi na tsananin buƙatar zaman lafiya. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isufu Mamman na ɗauke da rahoto.
A ranar 24 ga watan Afrilun 1995 ne aka cimma wata yarjejeniya tsakanin 'yan tawayen arewacin ƙasar da kuma gwamnatin mulkin soja a wancan lokacin a ƙarƙashin jagorancin Janar Ibrahim Bare Mai Nasara. To wai koma me ya kai wasu daga cikin ƙasar shiga tawayen? Abdallah Ibn wani tsohon ɗan tawaye ne cewa yi.
Sa sauran abokan mu sun a sauran uwayen mu da kannen mu sun ka doki makamai don su nemi waɗancan da ake jagoran gwamnatin Nijar su gane mu ma mutane na kuma mutane wanda ke so inci zaman lafiya kuma mutane da suke so incin kansu, kuma ba mu da ƙasar da za ta yi mana Nijar. Ba duk rebelu da muka yi lokacin nan ba mu taba tabin talaka ba. In ka ji mutu ya tare talaka ya kama sai dai bandi barawo kamar irin haka ake taku barai. An ka kire rebel an ka zamana da su. Wa kira? Janar Ibrahim Bare Mai Nasara. Kamar shine tabbatar da akor tun da shi da ya hau iko Nijar ba ka hatatawa sai da kwamba ana cikin babban matsala. In ka diba tun lokacin da aka yi akwar har yanzu ba mu taba dokan makamai ba. Ka kashe ne an kashe ka bai kai kasa shi gaba. Kasan Nijar kasan mu ta mu ci ko kuje an kashe mu yi hasara. Abin da muke so duk dan Nijar ayi ta zaman lahiya. Babban ci gaba da ako cikin Nijar. Nijar kowa tabbashin wani ke.
Wannan sabgar dai ta bana na zuwa ne a daidai lokacin da wasu daga cikin ƙasar ke furtawa juna wasu maganganu da kan iya gurɓata zamantakewar ƙasar, lamarin da ake ganin shine irin shi na farko da aka fara samu a tarihin ƙasar. To ko ce hanya za a bi a riƙe kyakkyawan haɗin kan da aka samu? Alhaji Nuruddin Ibrahim malamin koyar da zamantakewa ne a wata tsangaya ta Nantawa.
Abu mai mahimmanci wanda ya kamata a yi shine a ta tunatar da 'yan ƙasa kowane lokaci idan wannan dama ta samu, 'yan Nijar duka inda yake ɗan Nijar ne kuma 'yan uwan juna ne, ko dai wani saɓani ya samu to insha Allahu ana ɗaukar matakai da hanyoyi na sulhu tsakanin 'yan ƙasa, ana waye ma al'umma kai, musamman matasa su san mahimmancin zaman tare, ƙarfafa zumunci da sauransu.
Tun bayan jin mulkin ne dai aka samu gungun wasu mutane da ake zargi da rura wuta a ƙasar, kamar yadda Ali Cani wani matashin ke cewa.
Mutanen da ka kawo wa saɓani a cikin wannan tahiya mutane ne waɗanda ba su tsoron Allah. Shi yau duniya ga maki ko rawa kai cikin mai, amma cikin ruwa ba cikin mai kai rawa sai ya cika da mai kura. Su ku dutso ne suka kuma insha Allah tasu ba ta Allah bace, dan mun riga su mun ce Allah.
A yanzu dai sojojin da ke jagorancin ƙasar na matuƙar buƙatar haɗin kan 'yan ƙasar na ciki da waje, to amma kuma sai fa sun kula tare kuma da sa ido ga abun da ke faruwa a 'yan kwanakin baya-bayan nan. Kamar yadda shekaru Alhaji Musa, wani masharanci, ke kira ga sojojin.
Hukumomi na mulkin soja su sani al'amarin ƙasa ya koma hannunsu. 'Yan ƙasa sun zura idanu a kansu, kuma dama ce wadda mahalicci ya basu. Saku-saku da suke yi da wakilansu na cikin ƙasa, to sai hattara. Amana da sun ka ɗauka haƙƙi ne gare mu a matsayin mu na 'yan ƙasa mu ba ku shawara.
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To madalla, rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Kafin mu ci gaba, a saurari wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
Kashe-kashen ba gaira da dalili na karuwa a wasu yankuna na arewacin Najeriya sakamakon taɓarɓarewar tsaro, lamarin da ya sa wasu masu ruwa da tsaki yin kira ga al'umma da su ɗauki matakan kare kansu da kansu.
Wanda aka ce a ɗauki makami ɗin na a kare kai, su makaman nasu bai kai na waɗannan mutane ƙarfin da za su iya kare kansu da shi ba. To aka ga ya zama wani abu can kuma daban.
Wai shin kare kai daga ayyukan ta'addanci ba zai iya share fagen rikicin kabilanci da addini a Najeriya ba? Duba da cewa babu doka da ta bawa talaka damar yin haka? Abin da shirin ra'ayin malamai na wannan mako zai duba kenan a ranakun Asabar da Lahadi da Maraice.
To madalla, da fatan za a tara a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako. Majalisar Matasa shiya ta uku a birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar ta kaddamar da gangamin wayar da kan jama'a game da illolin da ke tattare da cututtukan zamani masu saurin yaɗuwa a tsakanin al'umma, musamman cutar sida. Daga birnin Damagaram, wakilin Malarwana Malam Hami na ɗauke da rahoto.
Gangamin waye kan game da cutocin masu yaɗuwa da hallaka jama'a na tsawon kwanaki da majalisar matasan shiyar ta uku ta kaddamar na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ta kaddamar da nata gangamin na yaƙi da cutar dusa a faɗin ƙasa. A sakamakon yadda cutar dusar ke ƙara kasancewa barazana, duba da yadda alƙalumman suka tabbatar da cewar a shekara ta 2023 mutane 1,897 suka harbu, bakwai daga cikinsu suka rasu. Sai kuma a shekarar 2024 mutane 4,953 cutar ta damƙe tare da hallaka 21 babu. Ma'azu Mamman Ibrahim shine mataimaki na farko na shugaban majalisar matasan, ya kuma bayyana dalilansu na fara waye kan game da cutocin da ke sauƙin yaɗuwa a tsakanin jinsi, inda har suka fara waye kan daga wannan anguwa.
Saboda in kuka ɗauki lokacin ma yanzu lokaci na zahi ne, cututtuka wanda ake ɗauka ta hanyar jima'i cutocin suna da yawa. Yanzu yau abin da ya damu mu ma babu kamar wanda na jinsi. Shine yasa yau muka yi zaɓi wannan unguwa, saboda ita wannan unguwa kuma mutane su sa a kansu ba unguwa bace ba kaɗai wadda kawai mutane ne wanda suka zaɓi su zo su zamana don su riƙa ba da kansu suna karuwanci. Saboda yau su wannan su ne wanda aka sani yau a waje yau ake ganin su. Akwai wanda suna na a cikin gida amma suna yin wannan abubuwan na jinsi da jinsi.
Ɗimbin matasa da wakilan iyaye maza da mata da masu anguwa ne suka halarci gangamin waye kan da a cewar mai garin Tudun Jamus Muhammadu Chamago.
Gashi Allah ya kawo mu unguwar da ko bako ya zo yana jin tsoron cewar a biyo shi ta cikin wannan unguwa. Amma muna so mutane su gane da cewar waye wannan kai kan muga kamar wasu 'yan uwan mu a nan mata da maza suna cikin wani hali. Wata da Allah ya gwada ma abin da Allah ya sa ya huddo ta, kai sai ka ga wannan ya kamata ma ta ci gaba da rayuwarta a nan gurin.
To ko yaya matan masu zaman kansu ko kuma masu bariki suka ji da wannan zaɓi da majalisar matasan ta yi na fara waye kan daga gare su? Maryamu Haruna ita ce shugaban mata masu zaman kansu a Tudun Jamus.
Inda ana zawa ana mana haka, muna so gobe ma a zo a mu. Ni ce president, duk lokacin ɗaukan jini yayi sai mun bi gida gida, sai ki tai kwamsariya feji. Lahiya kanki ce ki ji daɗi. Gaskiya saƙon da muka riƙe bisa cututtuka wanda ya yawa su da aka wayan ma da kai, ku ɗauki wannan abin ku riƙe a kanku. Saboda tabbas akwai ne kuma ana ɗauka kuma akwai masu shi. Kenan in kana neman lahiyarka sai ka daidaita kanka. Gaskiya mun gamsu wannan abun, mun ji daɗin shi sosai, taimakon mu ne za su.
Anguwanni 10 ras ne dai majalisar matasan ta keɓe domin gudanar da wannan aikin waye kai. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW, daga birnin Damagaram, jamhuriyar Nijar.
A wannan Alhamis ɗin shugaban wato Vladimir Zelensky na Ukraine ke ziyarar aiki a ƙasar Afirka ta Kudu. Wannan dai na zaman ziyararsa ta farko a ƙasar da alaƙarsa ta sukurkuce a baya sakamakon yaƙin Ukraine ɗin da makwabciyar ta Rasha. A shekarun baya-bayan nan dai ƙasashen biyu, wato na Afirka ta Kudu da Ukraine, na ƙoƙarin yaukaka hulɗa a tsakaninsu. Latifa Mustapha Ja'afar na ɗauke da rahoto.
Yayin ziyarar aikin ta shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine zuwa Afirka ta Kudu dai, zai gana da takwaransa Cyril Ramaphosa a Pretoria da nufin ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai wasu masana na ganin batun sulhunta rikicin Ukraine da makwabciyar ta Rasha ne zai mamaye ajandar ganawar shugabannin ƙasashen biyu. A cewar Dr. Oscar Van Heerden da ke bincike a cibiyar diflomasiyya da shugabanci a jami'ar Johannesburg ta Afirka ta Kudu, yana da tabbacin wannan batun zai zama wani ɓangare na abubuwan da za su tattauna. Ya kara da cewa:
I think the South African government don't
Ina tunanin gwamnatin Afirka ta Kudu ba ta son ta samar da wani fata, kuma ba ta son bayyana abubuwan da take da.